Uwa masu albarka, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Muna roƙonsa da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi, ya shiryar da shi, shine cikakken tsararre shiryayye. Allah ka shirye mu. Wanda kuma ya ɓata, ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar da Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto haske da fitila ga wannan al'umma. Allah ka haɗa mu da ceton wannan annabi, ka saka mu a cikin tawagarsa da zugarsa a ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ya ku masu albarka wanda muke kyautatawa zaton imani da Allah, wannan hudubar mu ta shida kenan ina ga, ko ta biyar, ba zan iya tuna wacce namba ne ba, amma ina tsammanin ko ta biyar ko ta shida a daga cikin jerin giyar hudubobin da muka yi musu take da adabul kasabi wat tijarati, wato ladubban neman kuɗi da kuma ladubban kasuwanci. Idan ba ku manta ba, a huɗuba ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu, mun yi bayani gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu dangane da waɗannan ladubba, musamman a ɓangaren neman kuɗi ta hanyar amfani da ƙarfi ko amfani da ƙere-ƙere ko kuma gine-gine ko kuma kankare-kankare ko goge-goge ko yanke-yanke, aiki dai wanda yake da alaƙa da mutum ya san'anta wani abu ya sayar, ko kuma a kira shi domin san'anta wani abu ko gini ko wani abu makamancin haka. Wanda duke buƙatar sanin abubuwan da suka kamata gare shi dangane da irin wannan, idan bai ji waɗannan huɗubobi ba, to wajibinsa ne ya je ya ji waɗannan huɗubobi, sannan sai ya haɗa da ta yau, wala Allah sai ya fitar da haƙiƙanin abin da muke buƙatar wato nusar da al'umma akai dangane da waɗannan matsaloli da waɗannan mu'amaloli wanda labudda in dai muna raye to dole suna gudanuwa a tsakaninmu. Alƙawarin da muka yi cewa huɗuba ta gaba ta yau kenan, ita kuma za ta keɓanci ɓangaren kasuwanci ne, ladubban da ake bi wajen saye da kuma sayarwa. Ladubban suna da yawa, sun kai kusan guda 28 aƙalla, amma a nan dai kusan guda shida ko bakwai ko takwas ko wani abu makamancin haka muka tattaro domin yin bayani. Wala Allah kutubar kenan ta kai mu zuwa sati mai zuwa ko ma sati na sama. Muna masu neman agaji da taimakon Allah, sai mu ce ladabi na farko dangane da harkar saye ko sayarwa, malamai suka ce shine mutum ya wato yayi fatan neman halal, ya nemi halal ba haramun ba. Mutum lokacin da zai fara kasuwa, to ya tabbata cewa halal yake so ya ci, ba haramun ba. Wato baya so ya yi mu'amalar da Allah ya haramta ta hanyar saye ko sayarwa. Me dalili akan haka? Hadisi ne daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Abdullahi dan Mas'ud ya ce lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cewa babu wani aiki wanda zai kusantar da ku zuwa aljanna face sanda ne muku umarni da ku aikata shi. Manzo Allah bai ha'inci da'awar Allah ba. Manzo Allah bai ha'ince mu ba jama'a. Manzon Allah bai tauye wani haƙƙi da Allah ya ɗora masa na karantar da mu ba. Da haka ya ce duk wani abu da zai kai mu zuwa ga rahama da aljannar Allah, manzo Allah ya ce wallahi sanda ne muku bayani ba abin da na bari. Haka nan kuma babu wani abu wanda na tabbata aikata shi ko zakke masa zai iya zunduma ku cikin azabar Allah da kuma wutar jahannama face sanda na hana ku kuma na tsoratar da ku a kai. Yace don haka a ƙarƙashin wannan, kada waninku ya tsaya saiɓi da sanda dangane da neman yadda zai rayu. Yace domin Jibrilu ya zo min da wahayi kan cewa lalle ɗaya daga cikinku ba zai fita daga wannan duniyar ba hatta yastakmila rizqahu wa ajalahu. Manzo Allah ya ce wallahi Allah ya ce sai ya kammala arzikinsa kuma sai ya kammala kwanakin da Allah ya ɗeba masa. Saboda haka ka zage bawan Allah, ka nema, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka zage, ka shiga ka fita ga rayuwarka ta hanyar da abin da Allah maɗaukakin sarki ya halatta ma. Gaggawar nema ba ta kawo samu, domin idan Allah bai rubuta za ka samu ba, ba za ka samu ba. Sai bi wajen nema baya hana kai arziki, domin Allah ya rubuta ka mai arziki to za ka yi arziki. Amma ka sani cewa tashi ka nema sababi ne daga cikin sabubban da Allah ya kaddara cewa he sun faru, sannan arziki zai zo maka, rabanka zai zo maka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yastabdi anna ahadun minkum, kada ɗayanku ya tsaya saiɓi da sanda akan al'amarin da ya shafi rayuwarsa da al'amarin da ya shafi duniyarsa. Yace fa inna Jibrila qad alqa fi rawi, domin Jibril ya zo ya jefa min a cikin tunanina, a cikin Zuciyata ya kimsa mun a cikin wahayin da Allah ya yi mun cewa anna ahadan minkum lan yakhruja min ad-dunya hatta yastakmila rizqahu wa ajalahu. Babu wani ku da zai fita daga wannan duniya, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce face sai ya kammala arzikinsa kuma ya kammala ajalinsa. To sai manzon Allah ya cike da wata magana, sai ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Dan haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyoyin neman ku. Ma'ana, tun da ka san cewa ba za ka mutu ba sai ka ci rabanka, ba za ka mutu ba sai ka samu arzikinka, ba za ka mutu ba sai abin da Allah ya rubuta ma ya same ka, Annabi ya ce to ka ji tsoron Allah, ka kyautata harkar neman ka. Kar ka saka ha'inci, kar ka saka ƙeta, kar ka sa mugunta, kar ka saka zamba cikin aminci, domin ka sani wallahi ko ka sa haka ko baka sa haka ba, in biliyan 100 Allah ya kaddara za ka samu a duniyan nan, wallahi sai ka same ta kafin ka mutu. Wannan ita ce ka'idar Ubangiji. Da haka ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu bi talabi, ku kyautata hanyar neman ku. Sai manzo Allah ya sake cewa fa in istabta ahadun minkum rizqahu, idan ɗayan ku arzikin sa yayi saibi bai zo masa da wuri ba, yayi sanda bai zo masa da wuri ba, fala yatlubu bi ma'asiyatillah, kar ya ce zai neme shi ta hanyar sabawa Allah. Sai ce fa inna Allah la yunala fadluhu bi ma'asiyatihi, domin Allah ba a samun falalarsa ta hanyar saba mishi. In dai kai ɗabi'arka ne ka saba wa Allah dan ka nema, wallahi tallahi ba za ka samu falalar Allah ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi al-Imam Ibn Abi Shayba ya fitar da shi, da kuma al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da shi, al-Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman ya fitar da shi, al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna ya fitar da wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce garariya garau. Kai, Abu Nu'aymin a cikin Hilyatul Awliya'i ya kawo wannan hadisi daga Abi Umamat al-Bahili, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdausi. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu albarka, ladabi na biyu shine an yi husna niyyatahu. Mutumin da zai yi harkar kasuwa ya kyautata niyya wajen aikan harkar kasuwar shi, kada ya munana niyyarsa, kada ya dinga sa wani tunanuka munana a cikin harkar neman shi. Malamai suka ce ya yi ƙoƙari ya sa niyyar cewa yana neman wannan abun ne ko zai yi wannan kasuwan ne don ya kare kansa daga roƙon mutane. Kada ya zama cikin mutanen da za su dinga mika hannu suna roƙon a basu. Yau wasu an wayi gari talauci da rashi ya sa abin da ba su yi niyya ba, ba sa so, suna aikata shi ta hanyar zuwa su roƙi mutane da kuma hanyoyi na ainihin wato zuwa nema a gurin waɗanda wallahi a wasu lokuta ma ƙasƙantattu ne a cikin rayuwa. Su masu zuwan gurin nema a gurinsu sun fi su tsoron Allah, sun fi su kula da addini, sun fi su mutunci a cikin jama'a, amma saboda ba shi da shi kuma bai yarda ya zage ya je ya nema wa kanshi ba, sai kaga ya gwammace ya je gurin wannan lalataccen mutumin yana neman taimako a gurin shi. Me ja wannan? Shine saiɓi da ainihin wato ƙasa a gwiwa wajen ƙoƙarin nema da abin da zai yi rayuwa da shi a cikin rayuwarsa. Da haka malamai suka ce niyya ta farko da mutum ya kamata ya kudurta shine zai nemi dukiyar nan, zai nemi kuɗin nan, zai yi kasuwancin nan ba don komai ba sai dan ya tsare mutuncin kansa da kansa daga roƙon jama'a. Abu na biyu suka ce ya ɗaura niyya cewa zai taimaki addinin Allah ne da wannan harkar da yake yi. Abu na uku, ya ɗaura niyya cewa zai wadatar da iyalansa daga abin da yake samu na dukiya, ya zama iyalansa sun kuɓuta daga roƙon wasu ko kuma nema a gurin wasu. Sannan ya yi niyyar cewa zai yi umarni da mai kyau da hani da mummuna idan ya tsinci kansa a cikin harkar nan ya ga ana saɓawa Allah a cikinta. Wallahi ka ga wasu mutane sun fara wata harka, kaga mutum ya buga ma waya ce, "Malam, na fara harkar kaza amma ina ga zan bari." Ka tambaye shi me dalili, ya ce, "Malam, babu gaskiya a cikin harkar, rashin mutunci ake a cikin harkar, haramun ake aikatawa a cikin harkar, abubuwan da ake a cikin harkar, malam, ni ba zan iya yin su ba. Kuma idan baka haɗa kai da abokan harkar kuka yadda da su za ku yi waɗannan abubuwa na rahin kirki ba, to kayanka ba zai tafi ba, zai sayu ba." Ka ji mutum yana ma complain cewa zai bari saboda ya gano ana wani malƙodiyo a cikin al'amarin, shi ba zai iya ba saboda imaninsa bai bar shi ya aikata ba. In kuma aka gane cewa shi ba za a haɗa kai da shi ai wannan rashin mutuncin ba, kowa ya ƙaura cewa abin da yake saya ko yake sayarwa. Ina mutanenmu suke so su je? Duk harkar da ka je, abubuwan da za ka je ka samu kenan yana faruwa. Ya tabbata daga wanda daga cikin magabata yake cewa man sarrahu an yakamula lahu amaluhu Wanda duk yake so aikinsa ya kammala daidai wa daida, ya samu shiga gurin Allah, fal yuhsin niyyatahu, to ya kyautata niyyar nema, ya kyautata niyya a cikin wannan aikin. Fa inna Allah azza wa jalla yu'ajjiru al-abda idza ahsana niyyatahu hatta bil luqmati. Yace domin Allah yana bawa mutum lada akan duk abin da yayi da niyya kyakkyawa. Wallahi ya ce ko laumar tuwo in zaka sa ta a bakinka da kyakkyawan niyya, sai Allah ya baka lada. Tuwo ka ci, ni'imar Allah ka ci, amma lada ake rubuta ma. Me dalili? Saboda kyakkyawan niyya, saboda kyakkyawan niyya. Mutarrif dan Abdullahi, Allah ya haɗa mu da Mutarrif a cikin Jannatul Firdausi, yake cewa salahul qalbi bi salahil amal, gyaruwar zuciya tana da alaka da gyaruwar aiki. Sai ce wa salahil amal ko wa salahul amal, gyaruwar aiki kuma bi salahin niyya, shi kuma yana da alaka da gyaruwar niyyar bawa, inji Mutarrif dan Abdullahi. Da haka ƴan uwa, mu kyautata niyya ta hanyar kasuwa da zami da nema da zami, kyakkyawar niyya tsakaninka da Allah cewa za ka yi abin nan ne don ka kuɓutar da kanka daga wulakanci da rashin ainihin wato mutunci da wanda wala Allah za ka je gurinsa neman agaji ya yi maka. Ka sa niyyar haka, Allah zai taimake ka. Abu na biyu, ka sa cewa in Allah ya baka arziki, to za ka taimaki addini kuma za ka taimaki al'ummar musulmi da wannan arzikin da wannan kasuwar in Allah ya ɗaukaka ta. Ka sa wannan. Abu na uku, ka sa a ranka cewa wannan harkar da za ka yi, in ka ga wani abu na rashin mutunci da saɓawa Allah a cikinta, to za ka yi iyakacin ƙoƙari wajen hana mutane aikatawa. Za ka yi iyakacin ƙoƙari ka yi wa'azi, ba wai ka je ka narke kai ma a ci gaba da aikata wannan baɗalar da kai a cikin wannan harkar ba. Wallahi duk mutumin da ya kyautata niyyan nan guda uku a cikin harkar kasuwarsa, in Allah da Allah sai ya saka masa albarka. Allah ka sa mana albarka a cikin harkokinmu gaba ɗaya. Ladabi na uku daga cikin ladubba na kasuwanci shine al'amanatu, yi riƙe amana cikin harkar kasuwa. Malamai suka ce hiya ra'asu malil musulmi, amana ita ce kan ƙololuwa na dukiyar musulmi. Amana ta shafi abin da zaka sayar, ta shafi abin da zaka saya, ta shafi wanda zaka sayarwa, ta shafi wanda zaka saya a gurinsa, ta shafi rumfar kasuwarka, ta shafi me kake sayarwa, ta shafi komai. Tana da faɗi, bayani a kanta ba zai iya kammaluwa a cikin ƙanƙanin lokaci ba, amma dai ka riƙe amanar abin da ka zo za ka yi. Ya ce domin idan baka zamanto amintacce ba a cikin harkar kasuwa, to ko za ka zama maha'inci. Ɗayan biyu ne dama, ko dai ka zama mumini ko ka zama kafiri, ko ka zama Ahlus sunna ko ka zama ɗan bid'a, ko ka zama adali ko ka zama azzalumi. Da haka ko ka zama maha'inci ko ka zama mai amana. Duk wanda baka yi ɗayan kishiyar ba, to za ka yi ɗayan kuwa. Wannan shine gaskiyar magana. Ko ka zama mai gaskiya ko ka zama maƙaryaci, ko ka zama mutumin banza ko ka zama na kirki, ko ka zama mai haƙuri ko ka zama mai fushi. Duk ɗaya kishiyar ɗaya, in ka ƙi ɗaya to lallai sai ka yi ɗaya. Ƙa'ida ce yana. Don haka ya ce lallai in baka zama mai amana ba kuwa, to za ka zama ha'inci. Haka malamai suka tabbatar. Allah ya faɗa mana cikin Suratul Nisa ya aya ta 57, yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'izukum bihi. Aya ta 58, afwan. Don haka malamai suka ce muraqabar da bawa zai dinga yi, yana yin abin da ya kamata wajen sayar da abin da zai sayar, karya ha'inci wanda yake sayarwa. To wannan yana daga cikin matuƙar abin da ake buƙata wajen musulmi ya kula da shi, amana a cikin harkar kasuwa. Kaga mutum ya ɗauki dukiya ya bawa wani, ya ce wani ba da lokaci da zan je ne kasuwa, amma ga dukiya ta amana tsakaninka da Allah, ka je ka nema mana ni da kai mu zo mu yi tsarin murabaha ko mu tsamin mudaraba, tsarin mudaraba, mu samu abin da za mu ci da ni da kai. Amma sai kaga shi wannan da aka bawa, maimakon ya riƙe wannan amana ya ji tsoron Allah, sai ya zo yana ha'intar wanda ya ɗauki dukiyar ya bashi, saboda a tunaninsa baya ainihin wato ganinsa lokacin da ya je yake juya wannan kuɗi. Da haka ana iya samun riba tsugugu, sai ya zabge wani abu sai ya kawo masa ɗan kaɗan, ya ce iya abin da aka samu kenan alhaji, kuma ya ta rantsuwa da Allah cewa ba abin da aka samu da ya wuce wannan. Wallahi tallahi za ka yi jawabi a gaban Allah, wallahi za ka yi jawabi a gaban Allah ranar da jawabinka ba zai tseratar da kai ba. Wallahi abin da zai tseratar da kai kaɗai shine ka biya alhaji abin da ka cuce shi. Kuma daga lokacin ne kake zama fallashashen lahira, domin duk ayyukanka za su ƙare a gurin suwana da wani. Hassanul Basri ya zo wucewa, sai wasu suna zagin sa, abin nan afwan, Abin Hajjaji ibn Yusuf Sakafi, afwan, ya zo wucewa, sai wasu mutane suna ta banka mishi ashar, suna ta zagi shi. Sai Hassan al-Basri ya zo wucewa, sai ya ji su, ya ce lalle Hassan bin abin nan Hajjaji ibn Yusuf baya kyautawa, ba abin da yake ba daidai bane, amma wallahi ku sani wannan abin da kuke, gobe kiyama za ku biya shi da shi. Shi zai tafi aljanna da duk waɗannan zunuban da ya ɗiba na al'umma, ku kuma wallahi da aikin ku na alheri za ku tafi wutar jahannama. Saboda haka duk wanda ke zaluntar wani ta hanyar dukiya ne, ta hanyar cin mutuncinsa ne, ta hanyar menene, ka sani wallahi kiyama tana tahi, komai yawan sallarka, kai ta sallah a masallacin, kai ta azumin nafilfilin, kai ta karatun qur'anin, shi yana ta yana ta bankaurarsa a gari, kana nan kana zagin shi, kana nan kana cutar shi, na rantse da Allah zaka sha mamaki a gaban Allah a gobe kiyama. Kai hankali, mu yi hankali da cin dukiyar wasu da cin mutuncin wasu. Ya sa hajjin Annabi Muhammadu na ban kwana ya tambayi sahabbai, ya ce wanne gari ne nan? Suka ce Makka ne. Da farko dai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah ne ya sani, saboda ladabin sahabbai sun san garin, a nan garin aka haife su, wa walidin wa ma walada. Amma saboda ladabi suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, la hawla wala quwwata illa billah. Allah da manzansa ne suka san wanne gari ne nan. Manzan Allah ya ce ba Makka bace nan? Suka ce haka za, haka za, Makka ce ƙwarai da gaske. Ya ce a wace rana ne yau? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, sun san ranar Arfa ne. Amma wallahi suka ce manzan Allah bai sani ba, Allah ne da manzan suka fi sani. Saboda tsaban ladabi kar su sha gaban Annabi Muhammadu. La tuqaddimu bayna yaday Allahi war rasul, kar ku sha gaban Allah da manzan shi. Da haka suka yi shiru, suka ce Allah da manzansa ne suka sani. Annabi ya ce ba ranar Arfa ba ce yau? Suka ce haka ne. Ranar 9 ga wata? Suka ce haka ne. Ya ce a ina muke a nan? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya ce ba a filin Arfa muke ba? Suka ce a filin Arfa muke ya Rasulallah. Ya ce to ku sani, fa inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha wa fi mawqifikum hadha. Yace to ku sani wallahi da jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne a kanku, kamar yadda wannan ranar ta Arfa take da alfarma, kamar yadda wannan garin na Makka Allah ya haramta aikin sabo a cikinsa, kamar yadda wannan fili na Arfa da wannan rana ta Arfa Allah maɗaukakin sarki ya haramta aikata aisha a ciki. Yace don haka da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a kanku. Amma ka zo ka duba ka ga rayuwarmu, ka kwatanta ta da wannan hadisin na Annabi Muhammadu, ka karanta ta, ka kwatanta ta da wannan wasiya ta Annabi Muhammadu, ka gaya miki rayuwa da junanmu. Wannan ya ci dukiyar wancan, wannan ya ci mutuncin wancan, wancan ya tozarta wancan, wancan ya gulmar wancan, wancan ya zagi wancan, wancan ya kaza ɗin wancan. Wannan shine aikinmu. Allah ka sauwaƙe. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana cewa dole ne mutum ya ainihin wato kiyaye dangane da amanar da aka danka masa ta dukiya. Daga cikin ladabi na huɗu a gurguje shine wajibi ne akan mutum idan kayansa yana da aibi to ya bayyana aibinsa. Karka ji wani abu don ka bayyana aibin kayanka. Ka bayyana mota ce, amma tsakanin da Allah an taɓa canza mata inji wane, mashin ne amma wallahi tallahi yana hayaki, yana hayaki. Idan ka siye shi sai ka canza piston, ka canza kaza, duka aibin da kayan ka ya riƙe ka fito da shi. Waya ce amma mouthpiece ɗinta baya yi, ko kuma an taɓa buɗe ta aka yi mata aiki, ko an taɓa kaza. Ka bayyana illar abin da za ka sayar, ka bayyana, kar ka ji komai. Albarka a hannun Allah take. Qul innal fadla biyadillahi. Ka gaya musu falala a hannun Allah take. Ba abin da zai hana ka samun alheri dan ka bayyana gaskiyar abin da zaka sayar, sai dai ran Allah bai ga damar ka samu ba. Kuma wallahi dan ka ɓoye ka sayar da hi da aibi, na rantse da Allah ko ka samu dukiya a nan duniya za ka yi ba a zaƙinta a lahira. Wala Allah kuma Allah ya jarrabe ka duniya ka da lahira ka, baka samu kuɗin a nan baka je kuma azaba tana jiran ka. Me aka yi kenan? Imamul Gazali ya ce fa zalika wajibun, wannan kan ma wajibi ne idan mutum zai sai da abu ya bayyana aibinsa. Ya ce idan ya ɓoye aibin ya zalunci wanda ya sayarwa.
Ya ce kuma wannan gishu ne, gish algus da yadda Bahaushe yake cewa. Ya tabbata kuma a ruwaya, in ji Imamul Gazali, ya ce wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa a cikin kasuwa, sai ga wani mutum ya kasa kayan gero, dawa ne, masara ne, yana sayarwa. Annabi yana zuwa sai ya ga bai yadda da mutumin nan ba, sai ya turmutsa hannunsa a cikin geron ko dawa, kawai sai ya ji kasan a jike jagab. Ka san kwa gero idan dai aka jike shi, in ka saya daga nan, in dai ajiye shi zaka yi na kwana 3, to sai dai ka samu ya yi zangarniya, sai dai idan malkaɗe zaka kai daga lokacin. Amma in dai ajiye shi zaka yi, to sai dai ka samu ya zo ya tsira. Manzon Allah ya ce masa, ma haza ya rajul, wani me haka? Faƙala, sai mutumin ya ce masa, asabatuhul ma'u, a wata ruwaya asabatuhu sama'u, sama ce ta zubar mar da ruwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa halla ja'altahu fawqa at-ta'ami hatta yarahu an-nas? Me yasa da ka zo da jikakken wanda ruwa ya dake shi ba za ka zuba shi kowa ya gani? Wanda yake da emergency yanzu injin malkaɗe zai tafi sai ya saya, haka ne ko ba haka ba? Wanda kuma zai saya ne ya adana da gobe da jibi da gata sai ce a wannan ba irin namu ba ne. Me yasa ba za ka yi haka ba? A wata ruwaya aka ce ya zo ne da shi yana tattaunawa da shi akan cewa ya aka yi, ya harkar kasuwa, ya kaza. Sai Allah ya masa wahayi ya ce turmutsa hannunka a cikin geron nasa ka jiya yake. Annabi yana turmutsawa kawai sai ya ji tsakiya a jike jagab da ruwa. Ya masa tambaya ya ce sama ce ta zubar masa da ruwa, don haka ya zo ya abin nan. Ya ce me yasa ba za ka sa a saman mutane ba? Muhammadu dan Wasi'u, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, annahu ru'ya, an gan shi yuqridu himaran lahu alal bay, ya zo yana bijirarwa da wani jakinsa zai sayar masa. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya zo zai saya, sai yake cewa Muhammadu dan Wasi, a tarbahu li, ya kake ganin jakin nan, ka yarda in saye shi? Kana ganin in na saya ba matsala? Faƙala, sai ce masa, law radituhu li nafsi lam abihu, da a ce na yarje wa kaina jakin, dan me zan kawo shi kasuwa in sayar? Ai tunda kaga na kawo shi kasuwa, kai ka san matsala ne ta kawo ni. Kayansa ne zai sayar, aka tambaye shi amma ya faɗi illar kayan. Ya ce da a ce yarjejje ne jakin a gurina, to ai da ba zan kawo ma kasuwa in sayar ba, dan me zan sayar ma da abin da na yarda da shi? Tun da kaga na kawo shi kasuwa ba shi da lafiya ne, yana da matsala. Kawai in za ka saya da matsala ka saya, in ba za ka saya ba ka bar min kayana. Ka ji magabata mana. A tardahu li, ka yarda in sayi jakin nan, kana ga ba matsala? Yace law kana radiyan li nafsi ko law radituhu li nafsi lam abihu, da a ce zan na yarje wa kaina jakin, kai da ba zan sayar ma da jakin ba. Jaki yana da matsala, in za ka saya ka saya da matsala, in ba za ka saya ba ka bar min abuna, amma jaki dai yana da matsala. Ka gaya mun a cikin 'yan kasuwar mu nawa ne suke wannan abu? Yana daga cikin ladabi shine nasiha a kasuwa ga duk mutumin da yake ɗan kasuwa ne. Idan ya ga za a yi wani abu na rashin mutunci dole ya magana. Wannan ladabi ne na harkar kasuwa. Jariru ya musulunta a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da ya musulunta har ya juya zai tafi, fajazabahu Rasulullahi, Annabi sai ya fusgo wuyan shi, ya kamo rigarsa sai ya jawo shi. Washtarada alaihi nusha li kulli muslimin, sai ce daga cikin sharaɗin musulunta mubaya'ar da kai mun, duk abin da ka gani ba daidai ba sai kai nasiha. Saboda haka nasiha jama'a wajibi ne akan kowa, ba wai malamai ba. Ka san yanzu idan mun gano matsala muka zo muka ce to jama'a akwai kaza da kaza da kaza, sai ka ji wani ya ce ta lalle malam har yanzu kuna da aiki. Ma'ana shi ba shi da aiki, shi ba aikinsa ba ne wannan. Ku malamai ku kuke da aiki. To ka ji wallahi ga Jariru ya musulunta, Annabi Muhammadu, jama'a wani ya zo zai karɓa addinin musulunci. Na'am, ka zo baka musulunta? Daga ina kake? Jawar Kuna, nan cikin Gombe kenan? To, akwai wanda ya tilasta ka ne akan cewa dole sai ka musulunta? Ba wanda ya tilasta ka?
Kai ne kake so ka musulunta a raɗin kanka? To, zan gaya maka wata kalma yanzu kuma zan fassara ma ma'anarta. Ma'anarta kuma shine shiga addinin Musulunci. Ka yadda ka shirya in faɗa maka ita? Ka ce ashhadu, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, Muhammadan Rasulullah. Masha Allah. Ma'anar wannan kalma shine ka yadda ba wanda ya cancanta a bautawa bisa gaskiya da dacewa sai Allah ƙwaya ɗaya tak. Ka yadda da wannan maganar? Ka yadda Allah shine abin bauta shi kaɗai? Annabi Isa ba Allah ba ne? Maryam ba Allah bace? Uzairu ba ɗan Allah ba ne? Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne? Maryam ba matar Allah bace? Ka yadda Allah ba shi da ɗa, ba shi da mata, ba shi da jika, ba shi da ƙani, ba shi da yaya? Ka yadda da wannan? To yaddarka da wannan shine mai da kai musulmi. Wanne suna kake amsawa a da?
Ni dai sunana Sani da suke ake kira.
To, Sani ake kiranka, wato Muhammadu Sani kenan, Muhammadu na biyu. Don dama an kaji an ce Sani, Salisu, Rabi'u, to ana nufin Muhammadawa ne. Muhammadu Sani, Muhammad na biyu, Muhammadu Awwal, Muhammad na farko, Muhammadu Rabi'u, Muhammad na huɗu, shauransu. Haka musulmi sukan sa irin wannan sunayen. To yanzu ka yarda a ci gaba da kiranka Muhammadu Sani? Masha Allahu. To don haka wannan suna naka na Muhammadu Sani yana nan daram. Ka zama musulmi. Da Muhammadu Sani, da addinin Kirista kake ko wannan addini? Kirista kake yi ko? To yanzu da kana a Muhammadu Sani Kirista, yanzu kuma kai Muhammadu Sani musulmi. Ka yarda da wannan ko? To Allah tabbatar da kai akan addinin Musulunci. Allah tabbatar da mu baki ɗaya. Na'am. Dan haka ya ku yan uwana, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta nasiha ga duk musulmi. Da haka Jariru da ya musulunta, annabi ya yi masa wasiya da cewa daga cikin buwaya'a da za ka yi mun, dole ne idan ka ga abu na nasiha sai ka yi, kuma ya masa alkawarin haka. To fa kana Jariru idza qama ila sil'ati yabi'uha, sai ya zama daga lokacin Jariru idan ya tsaya akan kaya yana sayarwa, basara uyubaha, sai ya bayyana menene aibin wannan kayan. Thumma khayyarahu, sannan sai ya nemi zaɓin mutum, ya ce masa in shi ita fa khudh wa in shi ita fatruk, in ka ga dama ka saya, in ka ga dama ka bari. Baya ɓoye komai. Kuma idan ka kuskure ya zo yana ganin kayan ka zaka sayar, ya fahimci akwai illa, ba wai shi ne mai kayan ba, amma Allah sai ya bayyana wanda zai saya. Ya ce wane eto wannan mashin da zaka saya ta ci fistin, yanzu haka hayaki take, dan a gabana an tada ita na ga tana hayaki. In zaka sayi mashin mai hayaki, bismillah. Ce malam fa ba mashin ɗinka ba ne. Yace annabi ne ya ce mana mun yi mubaya'a akan idan muka ga abu na nasiha sai mun yi. Da haka kawai ka yi haƙuri da ni. Bari ku ji wanda daga cikin magabata, Wasilatu dan Asqa, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Wata rana yana zaune sai ga an sayar da wata raƙuma dirhami 300. Kafin ya ankara, wanda ya sayi raƙumar sai ga ya kaɗa ta ya tafi. Ashe shi ya san raƙumar tana da matsala kuma ba tasa bace. Faja'ala yasihu, sai dinga kwarma mutumin kira, ya haza, ya haza. Sai mutumin ya waiwayo ya ce ishtaraita halin lahami aw ishtaraita halin zahari, shin ka sayi raƙuman nan dan ka hau ko ka saya ne dan ka yanka ka ci nama? Ya ce bal ishtaraitu halin zahar. Ya ce a'a, na saye ta ne dan na hau. Sai ya ce to tsaya, inna halatu tabi'u sayra, ba ta iya tafiya, ba za ta jura tafiya ba. Ya ce domin a gabana an gwada tafiya da ita, na fahimci tana da illa, ba za ta jura tafiya ba. Mutumin sai ya dawo da raƙumar a hannun wanda ya saya, sai ya ce ya rage dirhami 100, in an sayar masa 200, da ya saya 300. Sai wannan mutum ya zo ya samu Wasilatu bin al-Asqa, ya ce rahimakallahu, Allah ya ma rahama malam, amma qad afsatta alayya bai'i, ka bata min kasuwa. Ka san haka mutane suke yi, idan ka faɗi illar abu sai mutum ya ce ka bata min ciniki. Haka ne ko ba haka ba? Ce ka bata min ciniki. Faƙala, sai Wasilatu ya ce Inna baya'ana Rasulallah, mu mun yi wa Annabi Muhammadu mubaya'a ala nushi li kulli muslimin, akan duk inda muka ga gyara, duk inda muka ga abin nasiha, duk inda muka ga barna, sai mun faɗi cewa wannan barna ce. Haka muka yi manzan Allah mubaya'a. Don haka ba yadda za ka yi da ni. Kawai ɗayan biyu, ko ka tabbatar da matsalar kayanka ko kuma ka kore matsalar kayanka, shine kawai. Amma mu mun gani ba za mu shiru ba. Sannan sai sake ce masa, sannan na ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yahillu li ahadin an yabi'a bai'an illa an yubayyana afatahu. Bai halatta ga mutum ya sayar da wa wani kayansa ba face sai ya bayyana masa illar shi. Idan akwai wata illa, dole ka faɗe ta. Sai sake cewa ga wata ruwaya kuma, wala yahillu lahu liman ya'lama zalika illa tabyinahu. Bai halatta kuma ga wanda ya ga haka da idansa, ko a kayansa ko ga wani kayan, ya ja baki ya shiru ba. Haka in ka ga illa, dole ka faɗa cewa wannan abin yana da illa. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya rawaito shi da Hakim, haka kuma al-Imam al-Iraqi ya ainihin wato inganta wannan hadisi. Karanta Ihya Ulumuddin, zaka samu ƙarin bayani dangane da wannan hadisi da kuma wannan mas'ala. Yan uwa, a ladabi na biyar muka tsaya kuma lokaci ya ƙure, kuma na ce muku ladubban nan sun kai kusan guda 28, don haka dole za mu dakata a nan. Muna addu'a Allah ya gyara mana harkokin kasuwancinmu da harkokin nemanmu. Allah ka sauƙaƙa farashin da yake tashi a cikin al'umma da wahalhalu da mutane suke ciki. Allah, muna roƙonka da dukkanin sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, Allah ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa ya Allah. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu ya Allah. Muna roƙonka duk alherin da kake ba wa musulmi, Allah ka haɗa mu da waɗannan alkhairan. Duk sharrin da kake jarrabar al'ummar musulmi da shi, Allah ka tsare mu daga faɗa wannan sharri ya Allah. Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka ji kansu da rahama, ka haɗa mu da su a Jannatul Firdausi. Allah Maɗaukakin sarki, ka albarkaci 'ya'yanmu, ka albarkaci matanmu, ka albarkaci dukiyarmu, ka albarkaci gidajenmu, ka albarkaci guraren ibadarmu, ka albarkaci iliminmu ya Allah. Ya Allah, duk fitinar da take samun mutane, Allah ka tsame mu daga cikin wannan fitinar. Fitinar nan ta shirka ce ko ta bid'a ce ya Allah, fitinar nan ta zalunci ne ko ta haramun ce ya Allah, duk nau'in fitinar da kake jarrabar bayi da shi, Allah ka zare mu kamar yadda ake zara gashi daga cikin kulli ya Allah. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka jikan duk al'ummar musulmi da suka rigaye mu tun daga zamanin Annabi Adamu ila yaumina haza. Ya Allah, iyayenmu da suka gabata, Allah ka gafarta musu, ka haɗa mu da su a aljanna. Ya Allah, mu da muka shaura, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan addini da gaskiya ya Allah. Kar ka jarrabe mu da zamewa kamar yadda wasu suka zame ya Allah. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan dugadugan mu. Allah ka tabbatar da mu akan dugadugan mu. Allah kar ka sa mu zame ya Allah. Duk yadda hayaniyar duniya ta kai, duk yadda rudani ya kai, duk yadda abin nan rigima da rikici ya kai a duniyar nan, Allah ka fitar da mu daga cikin waɗannan hayaniya da wannan rigima ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا الى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.